Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, a ina zan samu shi? Fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ilimi da kasan haɗar kowane fanni babu ɗar, hotuna da sautin matar domin ilimi ya yi zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ranar Juma'a in ta zo, ma'aikatan musu dandazo, masallatai za su zo, hudubobi za su yi ɗaukawa. Hudubobin Juma'a da
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح الذي رواه أبو هريرة رضي الله عنه فقال: قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن بن علي وعنده الأقرع بن حابس التميمي جالسا، فقال الأقرع: إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال: من لا يرحم لا يرحم. رواه البخاري. إخوة الكرام، وعن أبي يعلى معقل بن يسار رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من عبد يسترعيه الله رعاية يموت يوم يموت وهو غاش لرعايته إلا حرم الله عليه الجنة. متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في بيتي هذا: اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه، ومن ولي من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فارفق به. رواه مسلم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم والسنة، ونفعني بهما ومن الآيات والذكر والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولكثرة المسلمين وكل فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا هادي له. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala Muna ƙara yaba masa. Muna godiya ga Jalla wa Ala wanda ya komai kafin komai, sama da komai, ko shi ya ƙarshen komai. Tsira da aminci tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ƴan gidansa, sahabbansa, duka wasu suka masa biyayya da alkhairi zuwa ranar kiyama. Yan uwa, Allah ya mana wasiya da takawa. Ina cewa ya ku masu imani da tsoron Allah ta hakikanin tsoron Allah a yau a kul kawai duniya ba ta ainihin kana musulmi ba. Duk wanda ya bar duniya ba wani wani musulunci ba ya asara. Allah ta'ala ya kare. Allah kuma ya gane cikin Qur'ani mai girma cewa ya ku mutane ku tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ubangiji ina gaya wa cewa hakika mu tsoron Allah, mu tsoron Ubangijinmu, kuma hakika alƙiyama, girgizar alƙiyama abu ne babba, abu ne mai girma. Ranar da za ka ga cewa ainihin duk wata mai ciki ta haifa a wani wannan ciki. Duk mai ciki ko wani abu mai ciki sai ya haife saboda firgici da tsoron alƙiyama. Za ka ga mutane sukara, suna cikin maye, wata wata na sakara, wata na sukara, ko wata na sakara, wa ma hum bi sukara, wa hum bi sakara. Kai ka ce a cikin maye, walakin azab Allah shadid. Azab Allah a wannan ranar da domin rana an kawo wani kwalwa. Gumi ya kawo mutane har bakin su. An yi shiru, wa inda yawmin da ka ta tabbata udul alkiyama a wajen Allah rana ɗaya ta alkiyama yini guda kamar ainihin shekara 1000 da kuke kira duniya, shekara 1000 duniya shine rana ɗaya ta alkiyama. An kai an kawo, an yi shiru, Allah ya ce ko komai ba. Ya za a, ya za a, ana neman ya za a samu ceto, ta ya za a ce a wajen Annabi Adam shine ainihin uban kowa da kowa. Ya ce shi ma ya yi uzuri, ya ce na ce, an ce kai tafiya, na ce tafiya. Ku je wajen Annabi Nuhu, shi ne farkon musulmi, ya ce an ce na yi addu'a, na ce Allah ka ba a bayan halaka kowa. Rabbi ya tsara ka kan ne da ya ko biya kaka ba kowa, ya ce a je a kai, haka za a zo a je wajen wannan. A zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya asa an yi wa sarko maqamin mahmud, matsayi abin yabo kenan. Manzon Allah ya zo, al'arshin Allah ya sujada, a nan Allah ya sa manzon Allah ya wa Allah kira da Allah. Allah ya sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kira da wa Allah. Ziga Allah ya Allah kira ne. Allah ya ce tashi ya Rasulullah an baka. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga kira ce ba ta wasa. Daga nan za a fara samun ciki. Saboda haka lalle Allah yana dube. Allah yana ce mana ina kwarar da mu kaza. Ya aka sai aka yawa suna iri iri. Saboda haka yan uwa lalle sai uba ne shine da iko Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na gaba yan uwa shine kuka kusa bayani akan tausasawa ga wanda ake jagoranci. Tausasawa ɗayan da na ƙasa, tausasawa ga al'umma ga talakawa. Saboda yanzu irin halin da kuma a Najeriya ya kamata a yi lokaci akan wannan. Duk matsalar gaba ɗaya, lalle ne za ku ci musamman da kanmu. Me yin mai faci ma ina da faɗa ta yayi hakinci. Mai sai da mangwaro, mai sai da goro, mai sai da kaza, mai sai da balle sama sama dai haka. To gaba ɗaya irin wannan ha'inci da al'umma da ake wata take kuma Allah ne, mu rasa inda aka saka gaba. A rasa ya za a yi, an shiga uku. A samu ainihin azaba ta shugabanni na sama. Ba sa tausayi, ba sa rahama. Kwana aka magana daga wahala ana magana tsadar abinci, naira ta yi tsadar abinci, kwano ɗaya. Wani bawan Allah ya sayo abinci ba da yawa, kwano biyu ya sayo 7,000 har da wani ake cewa. Ana ina ya za a gashi da iyali. Kwana ɗaya ne an ce wannan hankali bai yi wannan ba. Ba su tausayi wannan harkar. Amma yanzu mun ƙoƙari an zo an kai mutane a wahalar bai. Mai tsadan ma 1,000 da wani abu sai ka wulaye ka sha wahala. Wai irin shugabanci ne wannan? Wai irin al'umma ne wannan matsala? Da haka ya kamata mu tunatar da mu na ƙasa da na sama wanda Allah ya tsara lallai mu je mu tsoron Allah kan wannan abu. In ba haka ba a girman mu. Fushin Allah in ya zo ba da za a yi ba. Za a halaka, za a yi ba, za a haula ko illa billah. Lalle ba to sai ba. Wai irin shi imani ne wannan. Kowa shiru, gwamnatin kowa ya shiru, wakilai ba mu da wakilai. Yan majalisar dattijai da wakilai kowa ba ruwansa. In jifa ya shafi zaka faɗa kan kowa, an ba su miliyoyin kuɗi, kowa an sallame su. Kuma sun taka jinin al'umma, jinin suna zo da jinin al'umma. Duk wanda ya je matsayi ko kansila ko ciyama ko ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar dattijai ko gwamna ko wa ko shugaban ƙasa da ainihin ƙuri'a al'umma ya je. Da ƙuri'a ɗaya daga cikin al'umma ne ya samu wannan matsayin. Amma ƙarshe ba wasu da al'umma kawai ba abin da su. To wannan akwai ciwo, akwai ciwo, akwai rashin jin daɗi, akwai rashin ainihin tausayi, akwai ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne. Yan uwa, da haka an karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai hadisi sahihi Jika manzo Allah ya saka su tausayawa. Akwai wani sahabi ana ce masa Al-Aqra bin Habis, ina zaune sai aiko manzo Allah, ni ina da ƴaƴa sama da 10, ba ta su ba ta wani suka ba ruwansa bai ta ko ta kan wani ta a'a ba mu ga su ba ai sun ba akwai ne akwai alamar tausayi. Za ka ga ko ɗan kai ne da ake aiki aikin sai cikin ƙarfin tsiya a zo ba mu magana a kashe waje. Za ka ga ya za a farke wani abu za a kai dai ka uba ne ko uwa ko uwa sai dai a ba wani a yanka yara ne ko ba haka ba ne? Saboda me? Tausayi ke tsakanin ainihin ɗa da uwa. Maza Allah ya ce masa, sai annabi ya ce masa, ai ku tashi masa kawai ƴaƴan a take. Sai annabi ya ce masa sallallahu alaihi wasallam, man la yarham la yarham, wanda baya jin kai ba za a ci kansa ba, sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe a wannan hadisin akwai bayanin cewa me duk wanda baya jin kan ɗan adam ko dabba. Akwai hadisin a ce akan dabba mage, wata bai wata kullum magen ba ta ba ta ruwa ba, ba ta ba ta abinci wata kila ba, aka haka Allah ya mata, Allah ya mata azaba. Dabba ma ba zai ba zai alfahari jagoranci dabba ma ba zai mata. Kuma wannan ya da kowa da kowa da abin gaba ɗaya da muke kai a cikin daga mai laifin kasa ne ba kai kan mai take fashi kai sai ma haɗinci mai kaza sai ya yi ka sai maka alkusu mai kaza, daga haka muke mai ke taruwa. Kuma Allah shi ya halice mu, ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci ni a kan Allah ba halicci, fala tazalamu, kakku zalunci, kakku zalunci. Annabi na man gashana fa laysa minna, duk wanda ya mana daidai alkus baya tare da mutum manzon Allah ko kawai ba ce. Wa man yaghlul ya'ti ma galla yawm al-qiyamati, wanda ya kai wani abu sai ya zo amma ga ya ko sun ƙarya ƙwallon al'umma da ƙarya mutum ya gani ya sha. Wallahi akwai alƙiyama, za a ba kowa aiki da yanka, kowa abin da ka kawo wallahi a wajen Allah. Yanzu ma za ka ana bibiyar ka, ana rahoto, ana recording, ƙungiyoyin binciken duniya irin su ƙungiyoyin Isra'ila, irin su ƙungiyoyin Amerika, ana bibiyar da abin da kuke, ana bibiyar ka. Balle Allah ta'ala SS waye da aka ana bibiyar kowa ne ke ciki, balle bibiyar Allah. Allah baya mantuwa, Allah baya mantuwa. Saboda haka wallahi mutum yayi kawai. Saboda haka sai manzo Allah ya duk wanda baya jin kai ba za ba za a ci kansa ba. To wannan baya Allah ba ta ce kowa ne ko sai wani sai wani. Wannan abu ne ne haƙƙin ne haƙƙin kowa daga ƙasa sama kenan. Kowane abu kai sai bayan Allah, ko kowa suna kusa bayan Allah, ko da kake kusa bayan Allah. Manzo Allah ya ga cikin hadisi na ya Ala bin Ma'qil bin Yasar yake gaya mana ce na ji manzon Allah yana cewa ma min abdin, babu wani bawa yasra'ihi Allahu ra'iyatan, Allah zai ba shi kiwo jagorancin al'umma ko jagorancin ko sai ka kansila har zuwa shugaban kasa, sai ka kan ainihin sarki, har zuwa da kace kai tun da kan shugaban ƙungiya ko headmaster ko shugaban ƙungiyar korago ko shugaban ƙungiyar wani ko shugaban makaranta ko kwamitin kaza ko kwamitin unguwa ko kwamitin kai shugaba ko shugaban masallaci ko waye kai, Allah ya baka jagorancin bayan da Allah. Ya mutu yau ya mutu kuma ya mutu wa huwa ghashin ya yana haƙiƙa masa alwasu. In an ba su musu ya tauye, in an kaza ya kwashe, in an kaza ya ɗebe, ya musu alwasu. A ranar da ina mutu mutu illa harama Allahu alaihi aljanna. Ya Allah harama aljanna. La ilaha illallah. Ji Muhammadu Rasulullah la yaqu anil hawa. Allah wallahi sai Allah ya harama masa aljanna. Ran da zai mutu bai daina bai tuba ya dana ba har ya mutu illa harama Allahu alaihi aljanna. Ba shi ba Allah ya harama aljanna. Dan wallahi zan ba na sa abu ba za a sa ba. Manzo Allah yake magana sallallahu alaihi wa alihi wa shi sai ce wa inna hadha abadan, imma aljanna har abada aw naran abada, ko wutar abada, babu sa choice, babu zaɓi na uku wallahi, ko aljanna ko wuta, ko aljanna har abada ko wutar abada. Ya shi wa wani ya zo da Allah ba wani matsayi yake mulki ko shugaban gidan sa ne shi ya kyauta bai san wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba su ba da imani a cikin su, sun yi shiru, ba wanda ya shiru sai kaɗan daga cikin sun maganganu, ba ruwansu kawai ba a su ya ba, sai kaɗan. Akwai masu ruhi a cikin su wallahi, akwai masu ƙoƙari amma kaɗan ne. 99, one one over 99, one over 99 ne, kaɗan ne daga ciki al'umma ce a gaban su. Da yawa kuma matsala ta mu ce mu ne da matsala sun zo sun ba su gawa mai ɗan tsari ne. Kaga ɗan tsari ya tsari Sai kawai da shi al'umma shi wannan azaba ba. Ƙasar da Allah ya mana arziki man fetur, Allah ya mana arziki fetur da muna da shi a ƙasar nan. Za su ba mutane ba. Ba magana kawai wai man man fetur wai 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 daga sama, wallahi ba daga sama ne. Duk wanda kamfanin man fetur, kowa daga cikin waɗannan mutane mana shugabannin akwai jami'a a kamfanin man fetur. Kamfanin da ya su magana ya ruwan a can ya azaba kamfanin suka ne. Suna da jari a wajen. Duk wani wanda zai tsaya shugaban ƙasa ko takarar shugaban ƙasa sai sun bashi, sai masu kamfanin sun bashi kuɗi na takara na kamfe. Da ya zama gwamna za a kai manyan riguna a yi kaza a yi ga wannan. To ta yaya za a zauna lafiya? Da rashawa za a fara zuwa wajen gwamna ko shugaban ƙasa. Ta yaya za mu ga daidai? Ta yaya za mu ga daidai? An karɓo hadisi daga Aisha, ba san manzon Allah ba, dan Allah kada ce ƙara sai ce Aisha ce, na ji manzon Allah yana cewa, ya kulu fi baiti, a wannan ɗakin nawa, tana kwance a ɗakin ta manzon Allah ya kwance shi. Fi baiti hada, jina Aisha, a wannan ɗakin nawa na ji manzon Allah yana faɗa. Magana ta ƙare mara, sallallahu alaihi wasallam. Me yake ce, me ce ya Aisha, me manzon Allah ya ce? Ta ce shi kai, na ji yana faɗa a wannan ɗakin nawa. Allahumma man waliya min amri ummati shay'an. Allah, duk wanda Allah ya bani jagorancin al'umma ta, ba musiba kan da kowa da ba al'umma ta, ko al'umma ne. Al'umma ta shay'an na kira, kowane ko aka yake shay'an, ko menene ya gaba da jagoranci. Ko jagorancin gidanka ne, ko unguwa ce, ko kwamiti ne, ko menene. Allah ya baka jagoranci, ji manzon Allah, shay'an fa shaqqa alaihim, ya tsananta musu, idan ta musu manzon Allah, fashquq alaihi, ya Allah, tsananta masa. Allah ka tsananta masa. Wa man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda aka ba wani abu ko kaɗan na kira ɗaya, ko ya yake shugabancin al'umma ta, ji manzon Allah, fara faqa bihim, ya tausaya musu, in san su ji kansu, farfuq bihi, Allah ya maka ji kansa. Wallahi magana sai Allah Allah. La ya tuba wallahi sai Allah Allah. Duk wanda ya wata al'umma ya wallahi sai Allah ya masa. Ba shi ba kuma Allah. Su tara kuɗin mutum ɗaya ya tace biliyan 1000, biliyan 1000, biliyan 900, biliyan kaza. Kuma yana rayuwa abin da yana mara rayuwa a ƙasar ba ruwansa, ɗan gata ne ba za a negotiate da shi ma ya ga ya zai dawo da shi. Ta yaya za a ga daidai? Wanda duk wannan sanar da ya me ke kawo kan aika kuma su suke aika. An zo kuma an ɗan tara wallahi, ko ya san wannan abu, ɗan ta bayan Allah ne. Me wai ka sai mai 1200 a wajen ba wani wajen ba, dubu da talatin da wani abu, kuma sai ka sha wahala kun yayi. Fa inna lillahi, kai, wannan azaba ta isa. Wannan ɗan ya isa kuma za su iya gyara. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da ba kuma ba da magana ba abin da magana suke magana. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka maganta mana. Allah ka maganta mana. Allah mu kuka zuwa gare ka. Allah kukan mu yana gare ka ya Allah. Kai ne al-ahad, kai ne as-samad, kai ne al-fard, kai ne al-khaliq, kai ne al-khaliq, kai ne al-bari, kai ne al-qayyum, kai ne al-ahad, kai ne as-samad. Allah, Allah ka kiyaye mana. Allah ka maganta mana. Allah ka saka su ya Allah. Allah ba mu da ƙarfi sai naka ya Allah, ba ka su ya Allah. Kun ji ba, wannan ba za su yi ba. Ne tausaya dole sai Allah tausaya. Ne tsammani. Wanda ko ya ga ba wai kawai shugabanni a hannu a jikin matsalar mu ne ba mu kowa ya samu gaba a cikin ɗan uwansa. Nawa ne yanzu yawan ina da kayan shekara a cikin sun ya koyi, amma sai ya min kaza ya yi wa ya azaba. Duk ba mu sosai. Allah ya rahama ya ba. Duk wanda bai cika ba za a cika ba. Yan uwa mu san mu bayi mun fi kowa ne, mun fi kowa ainihin buƙatar rahama Allah Tabaraka wa ta'ala. Dole ka cikan wani sawa Allah bai cikan sa ba. Kai rahama ka da kake shugabanci Allah ya baka dama ko ne ma daga kaciya ce. Ma mun ka sai to shekara sai da wata shekara 4 ko 8 kai ba ba kai za ka mutu a kai ba. Ba kai mutane kuma ba kai mutane za ka mutu. In shekara 1000 kana mutu na suna ina? Ina suke ta mutu ba sun mutu ba. Sun dawo a duniya babu. Balle kai da kai yawa. Wallahi kan ko ka bai da rahama Allah. Haka wannan kai suke magana. Domin kai duk wannan yana karewa. Sai ba sai ko kuma Allah ya cire ran naka. Ana buƙatar ka ce ba ta tsaya ba. Sai Allah ya Sai ana gaba da kai ka wuce. Sai a ga ba a gaba. Addawamu lillah, tabbata a wajen Allah take. Ba abin da sai Allah. Kullu shay'in halikun illa wajh. Komai sai Allah ya gaba, sai Allah ne baya karewa. Allah ne kawai baya karewa. Amma da yake kace ba kuma ba ce ba kai ana buƙatar tausaya kaki. To wata kai ma Allah ya da ka. Da haka ashe kake ka da rahama Allah. An ka tausaya sai Allah ya ka ashe ka kowa ne. Kai ya kamata ka tausayi bayan Allah dan me? Dan Allah ya maka rahama. Domin ka roƙa so kowa rahama Allah domin kada kai ba abin da Allah damar da Allah ba ta da iyaka. Wallahi tana da iyaka. In ma iyakar da lokaci da aka ce shekara kaza 4, 5, 10, 1000 ko da mutuwa. Kuma shi kenan abin ya kare. Amma haka ɗan adam zuwa Allah har abada ce. Har abada ana buƙatar ne rahama Allah. Ƴan uwa, hadisi ya tabbata wala Allah ya gaya cewa Allah rahama Allah guda 100 ce. Allah ya yi inda tara a wajensa guda ɗaya ce a duniya. Wannan iskar da muke shaƙa, a yi mana ruwa, a mutu kala kala, a ba mu lafiya, a yi kaza, a yi kaza, sai a ɗaya ne. Ƙwaya ɗaya sa a duniya rahama Allah. Kuma sai ce kuma wa rahmati ne wasu a cikin shi. Muna fasa kafin gama sai bismillah muna fara karatu sunan Allah mai rahama. Wato rahama Allah mai a duniya ya ba wa ya ne ya ba ka bai Ummul magani ya ce cewa ka daure kafin daure. Arrahimi mai jin kanmu ya lahira khasatan hakike ana ke fara a duniya khasatan hakike. Rahama Allah ta lahira sai ba su imani. Da haka an gama da rahama Allah da aikin da kai kama za a kai kama da rahama Allah za ka yi shi ma rahama Allah ga da aikin da kai rahama Allah ta'ala. Dan yanzu Allah ce ka biya ladan gani kawai. Ai maka ai ko ai ka ba ka biya kuɗin gani. Ladan gani kake kullum. Ladan gani kawai a shekara kana gani Allah ya baka ido ɗaya ka biya idan kuɗin gani ba za ka iya biya ba. Ka biya kuɗin gani sai nutar kake ba da ake ba ka ba ko ba su suka shiga wani da ka biya su. Saboda zalunci. Ba a baka abu ko ya ce ka biya. Wani irin tsari ne wannan? Wannan al'amari wannan kasa ba ni ba taɓa ganin ƙasa da kai ko a rayuwar dabbobi ba za a yi ba ko a dabba wallahi ainihin ƙasar dabbobi ba za a yi ba dabba ba ta saka ta fi ne wata dabba. Wani irin abubuwa ce wannan. Irin ƙasa da irin kama a duniya irin ai tana banci tana banci. Kuma ba sa jin ba komai a cikin su ba sa jin komai. Suna kan gaskiya suna kan daidai su. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka kuma Allah rahama ce abadiyya har abada kake buƙata. Kai ko zaka kai a wani kan shugaba kai ka rahama kai gaskiya ce. Wata wata abin ya kare kawai ta gama. Ba za ka iya komai ba. Da haka yan uwa, duk wanda ya ci rahama a same shi, ji kan wani sa. Duk mai rahama a same shi ne, ji kan wani sa shi ma. Sai rahama Allah ce ta same shi. Saboda haka yan uwa, muna kira farkon zami, muna kira da hukumomi da shugabanni da ainihin shugaban ƙasa da ministocinsa da gwamnoni da ƴan majalisar dattijai da wakilai su motsa akan wannan akan gyara wannan. Allah ya kan shugaban ƙasa ya addu'a. A maganar man fetur ya ƙoƙari ya yi abin da ya ba wanda ya aiki akan fetur ya yi addu'a. Ya gina ne ɗan NPC ga ya harka samu fetur ya zama a biyar duk za a iya sun sani. Wasu duka su ta kawai. Idan ka je a social media wani hakika kuɗin da ake nema a yi kuliyoyi na daloli kuma an yi shiru. Haka za a zo a yi a yi da takwas shi ke kan kaya kaya an gama shi ke an wuce wajen ba abin da za a yi. In ka fi ɗiba wani abu an ba da yanzu wanda ya ɗiba da yawa ya kawai kuma ɗan gata ɗan lele shi za a yi kamar zan me zai baya yanzu sai shi a karɓa shi ke. In kai ba kai ƙaramin ƙwaro a kuɗi ba yawa ai kai ba a wata kai za ka ba azaba. So sai da ka sace wannan. Saboda haka wallahi ba tilas ne wannan yanayin farko muna gaya wa kowa da kowa Allah sunan Allah a zulmu la ya dumu zalunci baya dawama baya dawama wallahi sai an gyara kowa ya zadewa wallahi sai an gyara wannan ba zai yi ba domin a zulmu ne la ya dumu Mun ce Allah ya kansa ya haramta zalunci a kan kansa. Wace na uyunuka wal mazlumu taka hidabu alayka wa aynullahi lam tanami. Kai bacci wanda kaza yana tunani ya kasa bacci shi. Yana maka addu'a, muna addu'a, wa aynullahi lam tanami. Allah baya bacci. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. La asrunaka wa Allah ya ce ba za ka ce wallahi sai ka ko ba ka ko kafin ne wallahi Allah ya walau kan ko kafin sai Allah ya amsa maka. Ko kafin ne ka zalunta sai Allah ya amsa maka. Kaga ya masu kira sai Najeriya sai akwai aiki a gaban su. Mutum wajen miliyan 200 ake magana, 200. Ko lokacin magana da ake amana ko unguwa ko ward, balle ƙasa irin Najeriya kawai ka zo ka zalunci. Ko wallahi kowa sai an tsaka ya sai ka ga baki. Wallahi Allah baya zalunci. Sai an fara kowa. Kowa sai an masa ta dabbobi. In wani ta zo ta koyi wannan, tana da wannan alƙiyama sai Allah sai a ce sauran dabbobi. A nan ne wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. A nan bayan Allah dabba ma Allah ya gama hisabi da wannan ta koyi wannan, wannan ta koyi wannan, an gama sai an mata hisabi. Domin Allah ce wa rabbul walid fil qiyama la tuzlamu shay'an wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Za mu aje mizanin adalci a ranar kiyama. Wallahi ba za a baka komai ko dabba dare ko ke kafo ba za a kowa ba, ba zalunci ki Allah shay'an. Wa in kana misqalu habatin min khardalin ataina biha, ko ƙwayar zarra ce irin haske da ranar yanzu wani abun dan yayyafa wannan guda shi ne zarra kwai ne ataina da sai mun kawo. Wa kafa bina hasi ma da za da mu wanda Allah masu hisabi. Kaga masu hisabi kenan ma masu ne hisabin gaskiya ke da gaskiya ita wallahi sai mun kawo ko ƙwayar zarra ne sai ta kawo. Wa kafa bina ma da da mu. Allah mutane suna son ba su gaba suna kuma su ɗauki Allah wasa kawai. Alƙiyama ba su kawo musu imani ita ba. In an yi da alƙiyama wallahi ba za a ga irin wannan abu. Wallahi in suka za a je alƙiyama wallahi ba za a ga irin wannan abu. A haɗa kai da kai a zalunci wannan ko kai ne fati ko shugaban ƙasa ne ko fetur ko kayan ko ɗan waye ma ka taya. Wallahi ba su imani da alƙiyama ba. Suna ganin kamar alƙiyama wasa ce. Ba su imani ba. Wa hum bil akhirati hum yuqinun bi Allah. Akwai suka yi suka ce to wannan ba su da alƙiyama ba. Wannan zai ce wanda Allah yake wannan magana za a zo gaban sa zai yi kowa komai ai wannan kan abu ya zama wasa. Ba da san Allah wanda ya san Allah ba ya yi shiga uku ya lalace. Allah ya mana afuwa. Allah ya gafarta mana. Saboda haka lalle ne ya kamata mu tsaya gyara ko ya kama da kullum musu mu ne sai mu zama shugaba. Kowa da ka ba kai ma ya gyara kai ma kai gyara ka kanka. La shirka ga ya filan an ayyuka innahu aibani kakan shiga da aibin waninka an aibi na suka kai ko ga aibi akan ka kallon wani wani kai na ka da innahu aibani aibin guda biyu ne ya zan kalle fi kaina da kallon kallon suwa suwa ne innahu aibani. Kai kowa ya ƙoƙari ta zuwa gaban Allah a ba ka tafin hannun tafin hannun dama shi ne ka ɗauka ta. Saboda ka ɗan uwa wannan gyara yau duk mu ne wannan mu ne aiki mu ne algusu mu ne kawai wani wani haka kawai a unguwa mutum mai son kai za su komi kawai ai sa kai kai kan kai kan wani wani sai Allah zai wa wannan ana hanya kawai akan waya sai ya kawo mutum mutum ba aka karɓa waya sai Allah zai kare ba za a zarge mu da wannan abubuwa yan banki yan waye duk da mun waye kawai sai a fara kai tsara ya sa ba kai ba kai duk sai Allah ya kare bayan ya haramta zalunci ta kansa. Gyara. Allah ya maganta mu. Allah ya maganta mu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وانصر على دين يا حي يا قيوم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه عذاب النار. ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من أمرنا. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم.
Abu Yasir Institute ta zamani Ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma, salo mai ƙaye na ba da ilmi bisa lalama, maza har mata su samu alfanu gaba ɗaya.
Abu Yasir ta fito.
A koyar da ibada har da tauhid da mu'amala, da ƙur'an da hadis cikin bayani mai salsala, da niyyar inganta tarbiyoyin Islamiyya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Da matan ku gami da naku ‘'ya'yan ƙanƙana, muna albishiri gare ku, haske ya bayyana, cikin sauƙi za ku gane hanya ba turjiya.
Abu Yasir ta fito.
Musulmin da ka rayuwa a duk sassan duniya, musamman na Amerika da Turai da na Asiya, Abu Yasir gunku ta zamo rigar kwalliya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya. Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.